Ganin sai mun ɗauke wannan nauyi a gare ka, mu zo mu gabatar da abin da yake tafe da mu. Abin da yake tafe da mu. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mai girma Sarkin Daura, 'yan majalisa da ke wannan wuri, ubanni da 'ya'ya na wannan ƙungiya, ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Allah ya taimaki sarki.
Amin.
Wannan jama'a da kake gani wakilci ne na ubanni da 'ya'yan wannan ƙungiya wadda ake kiranta NACOMYO. Ita wannan ƙungiya ita ce uwa ta ƙungiyoyin matasan musulmi na wannan ƙasa ta Najeriya. Wannan ƙungiya tana taka rawa wajen haɗin kai a tsakanin musulmin wannan ƙasa. Hakanan kuma tana ƙarƙashin wata ƙungiya ta matasan musulmin duniya da ake kira World Assembly of Muslim Youth Organizations, wadda ke da hedikwata a Jidda, ƙasar Saudi Arabia. Wannan ƙungiya tana da rassa a jihohi 36 da ke ƙasar nan da Abuja. A wannan shekara, uwar wannan ƙungiya ta zaɓi jihar Katsina domin gudanar da taro wanda take yi na shekara-shekara. Reshen wannan ƙungiya na jihar Katsina ya taka rawar gani shekara da shekaru. A shekarar 2005 ma ta taɓa ɗaukar nauyin irin wannan taro wanda za a yi a wannan shekara. A nan gida Katsina kuma ƙungiyar tana taka rawa wajen siyan magani ga masu taɓin hankali marasa galihu da ke gidan masu taɓin hankali. Tana kuma taimakon islamiyu, tana warware matsalolin mu'amala da suka kai wasu gidajen yari, tana kuma zuwa ƙauyuka wa'azi. Bugu da ƙari, wannan ƙungiya tana shirya lakcoci lokaci zuwa lokaci domin faɗakar da al'umma halin da ake ciki a ƙasarmu Najeriya. Allah ya ƙara ma sarki lafiya.
Allahumma amin.
Dalilin zuwan wannan fada mai albarka shine domin neman goyon baya ga wannan ƙungiya da kuma musamman wannan taro da za mu gudanar. Wannan ya zama wajibi a gare mu, domin duk mai neman albarka ba zai yi gaban kansa ba a al'amura har sai ya nemi albarkaci daga iyayen ƙasa. Ga mu a gaban mai martaba uban ƙasa a sarauta, uban ƙasa kuma a shekaru. Muna yabo da jinjina ga mai martaba sarki domin ƙoƙarin da yake wajen tattalin al'ummarsa. Dama aikin masu mulki ya haɗa da jawo ma jama'a alkhairi da kuma tarbe masu sharri. Muna sane da ayyuka iri-iri wanda mai martaba yake yi na taimakon talakawansa tun daga lokacin da Allah ya sa ya zama sarki har zuwa yau, bai fasa ba kuma bai gajiya ba. Muna kuma godiya ga mai martaba akan karamci da yake nunawa ga duk wanda ya ziyarci wannan fada mai albarka. Wannan karamci na mai martaba mu ganau ne ba jiyau ba, domin kuwa ko ba ma wannan taron ba, a can baya wasu al'amura sun kawo mu wannan fada kuma ya nuna mana wannan karamci. Kuma a ƙasa ma baki ɗaya, jama'a daga ɓangarori daban-daban wanda Allah ya sa suka yi hulɗa da wannan fada suna faɗin wannan. Muna godiya, Allah ya saka ma sarki da alkhairi. Allah ya ƙara ma sarki lafiya. Allah ya ƙara ma sarki imani. Allah kuma ya ja zamanin sarki. Daga nan zan bar shugaba na wannan tafiya, Alhaji Muhammadu Wada Rahusa, domin ya yi ma mai martaba ƙarin bayani.
A tattauna kan shi shine wanda ya shafi ƙwaya, shanta da illolinta da kuma masu abin nan saidata da abubuwan da suka da alaƙa da duk shaye-shaye, wanda a majalisar zartarwa ta ƙasa baki ɗaya ta wannan ƙungiya ta zanna ta ga cewa inda wannan abun ya fi ɓanna shine a Northwest Zone, wannan yanki inda muke. Kuma suka yanke shawarar cewa za su yi wannan taro ko za a gabatar da shi a jihar Katsina. Sun aiko da takarda gare mu, suka ce ga buƙatarsu. Ba mu amsa musu ba sai da muka je muka samu mai martaba Sarkin Katsina, muka je muka samu mai girma gwamnan jihar Katsina, muka sanar da su ga abin da ke ciki, wanda kuma shine dama cikon na uku mu zo mu sanar da kai ga abin da ake ciki. Mai girma gwamnan jiha ya anshi wani abu da hannu biyu, ya kuma nuna cewa wannan aiki nasu ne ma, ba na ƙungiya ba ne ba. Kuma ya yi farin ciki ƙwarai da aka yi tunanin za a gabatar da wannan taro a jihar Katsina, wanda kuma ya yi alƙawarin cewa zai ba da duk abin da zai ba da A hukumance da kuma abin da ya samu wanda ya shafi kuɗi, ya ga cewa wannan taro ya tabbata kuma an samu biyan buƙata. Mun taɓa wannan, an taɓa gabatar da kusan makamancin irin wannan taro lokacin mai girma a mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Umaru Musa Yar'adua yana gwamnan jihar Katsina, wanda mai martaba sarki in ba ya manta ba ya halarci wannan taro. Sarkin musulmi, gwamnan Kano da gwamnan Kaduna da sun hallara. To a wannan karan mai girma gwamna ya ɗauke mana gayya, ya ce shi zai gayyato mana duk gwamnonin nan guda shida da kakakin majalisa na tarayya da na
Da ministan
da minista. A kuma ci gaba dai da wannan yaƙi da ake da ƙwaya da kuma yadda aka ɗauki Katsina, NAFDAC, NDLEA sun ba sarkin Katsina shine national patron na Najeriya gabaki ɗaya kan maganar sha da mu'amala da ƙwayoyin nan, don a ƙarfafa yaƙi da ƙwayoyin nan aƙalla wannan yanki namu na North Zone. Katsina ta yi ƙauri da ita da Kano kan maganar shaye-shaye da kuma wannan boda da muka samu wanda ake ta nan yawanci ake ta shigo da ƙwayoyin nan, fashi da makamin nan da kidnapping ɗin nan. Duk kai ka san mai hankali cikakke ko bai da ilimi ba zai iya aikata abin da suke aikata ba. Dole sai an samu gurɓacewa hankali, an tafiyar da hankali sannan a aikata abubuwan da ake. To wannan shaye-shaye da ake yi da duk wannan ta'asa da ake aikatawa tana da alaƙa da ƙwayan da shaye-shaye da ake yi. Shi ne ya sa mai girma gwamna ya ji daɗin wannan taro da za a gabatar. An kuma ba da Umar Musa Yar'adua nan za a yi wannan babban taro. Akwai masana na wannan ɓangare na ƙasar nan. Gwamna ya alƙawarin kowa sai ya zo tun daga minista har 'yan majalisa. Za a yi babban taro. To shine ya sa mu ga ya kamata mu zo mu nemi albarka mu kuma sanar da gudunmuwa ta kowace ta hali a ga cewa an samu nasara, taron nan an yi shi bisa kwanciyar hankali da kuma nasara.
Mu ne aka taimaka. Duk wanda ke son tsarkake ƙasa daga irin abubuwan da suke hargitsa al'amuran ƙasa, musamman sha'anin addini, musamman sha'anin rayuwa, musamman sha'anin kwanciyar hankali kuma tsaro. To aikin ya dama sarakuna ne. Sai dalilin da sarakuna ai dama sarki abin da aka naɗa shi ya kawo zaman lafiya a cikin ƙasarsa, ya kawo ƙaruwar arziki da wadata. To in ba zaman lafiya na ƙaruwar arziki da wadata. Saboda haka babu wani jawabi da zan muku. Ina goyon bayan dubu bisa dubu. Kuma duk abin da takardar ta duba, duk abin takardar ta ƙunsa inda na shigo zan yi, kuma ko menene zan yi, kuma zan zo da dukkan hakimai da dagatai da kowa wurin taron. Insha Allah ba wani matsala, ba wani abu zan maimaita. Kuma ina wa mai girma gwamna godiya da ya ɗauki nauyin wannan taro akan sha'anin kuɗi da kuma sha'anin kawo manyan mutane. Saboda haka ya kamata ma shi ma kan wannan taron an gama a fita lokal aza lokal gama a yi shi a kowane a cikin jihar Katsina. Kuma aikin da aka naɗa ni kaji kai.
Allahu Akbar.
Sai addu'a.
Alhaji Ibrahim, da gama taron mu.
Bismillah.
Na'am.
صلوا على النبي الكريم.
Eh, mun sallame su.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ƙungiya ce ta ɗalibai koko a matasa na ƙasar nan baki ɗaya ta musulmi amma. To cikin ayyukan da take ita kuma reshe ne na wata ƙungiya da ke Saudi Arabia. To sukan yi manyan tarukansu kowace shekara. Akan zaɓi jiha da kuma abin da ake so a tattauna kan shi. To bana sai aka zaɓi jihar Katsina. Aka tunanin nan za a yi wannan taron. Kuma abin da ake so a tattauna kan shi shine kan matsalar shaye-shayen abun maye. Abin da ya sa kuma aka yi tunanin Katsina a dai yanzu yadda jadawali ke nunawa nan yankinmu na Najeriya, North West Zone, Mu muka fi kowa mu'amala da ƙwayoyin nan, kuma nan aka ga cewa ta nan aka fi shigo da ƙwayoyin nan a ƙasar nan, kuma aka ga kuma nan ne jiha ta shugaban ƙasa, kuma nan ne masarautun nan namu guda biyu suke tashi suna yin abubuwa wanda suka shafi shaye-shayen nan. Wannan su ne dalilansu na ganin cewa ya kamata a yi wannan babban taro da ke nan. Taron nan babban taro ne saboda ana sa ran aƙalla mu samu gwamnoni wajen 10 za su halarce shi. Lokacin da aka aiko da takardar nan suka zaɓi jihar Katsina, mun je mun samu gwamnati mun sanar mata, ko muka nemi yardarta don kada mu amsa musu, tunda wani abu ne wanda ya fi ƙarfinmu. Mai girma gwamna kuma ya anshi abin hannu biyu, ya kuma yi alƙawarin cewa duk abin da zai yi zai yi ya ga cewa wannan taro ya yi armashi ƙwarai. Mun samu martaba Sarkin Katsina, shi muka je muka nemi ra'ayin shi, ya ce to wannan ma aikin ai shi na shi ne. Yanzu kuma da muka zo wurin Sarkin Daura, ya ce mu karambani ma muka yi, abin da aka naɗa shi kenan yayi.
Sarai ko za mu shi layin shi ne wannan kashi ma yake ba su.
Eh, saboda haka
Allah kuma girman ka aka kama ka da harkar ƙwaya kiri-kiri a nan sai amma ba bulala ake ma irin ta da.
Saboda haka, duk da haka, duk da yadda da muka samu daga gwamnati, muka ga cewa akwai wasu manya a cikin jihar nan waɗanda akwai buƙatar mu je mu same su inda suke, mu gaya musu abun nan, mu kuma ba su takarda ko mu nemi gudunmuwarsu, gudunmuwa ta kowane ɓangare. Akwai estimate na nan an liƙa a jikin takardar nan, wanda wasu sun riga sun ɗauki alƙawari, kamar mai girma Ɗahiru Mangal ya ɗauki ɗawainiyar abinci. Za a saukar da mutum 350, za a ba su abinci sau takwas, wanda ya kama kwana 3. So waɗanda ke nan cikin gari duk ba a ɗauki tunanin yadda za a yi da su ba, wanda shi ne ya jaza ba dole mu tashi mu nemi irin ku irin ku don ku kawo gudunmuwa a taimaka a ga cewa an yi taron nan ya samu nasara. Mai girma gwamna ya ce duk wanda zai gayyata, duk waɗanda za mu gayyata, wanda ya shafi gwamnonin nan da kuma sanatocin nan da member na House of Reps da shi Senate President wanda ake kirstan cewa zai zo da shi speaker, ya ce wa'annan dukkan muka kama katunan a kame su, shi gayyata shi zai gayyace su kanshi.
Sai na Yayi.
Sarkin Katsina kuma shi ma abin da ya ce mana kenan, tun daga sarkin musulmi da duk sarakunan da ke wannan yankin, wannan shi ya ɗauki ɗawainiyar lalle ya gayyato su, ya tabbatar da cewa kowa sai ya zo wurin wannan taro. Sannan su national body ɗin sun riga sun zaɓi professors da doctors na various university da ke ƙasar nan wanda za su zo su gabatar da takarda a kan wannan kasida wacce shafi matsalar nan da kuma yadda za a magance ta yanzu da kuma gaba.
Kasida haka.
A taƙaice wannan shine ke tare da mu, da fatan Allah subhanahu wataala ya ba da ƙarfin gwiwa ya kuma baka ikon taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ok, ni ne na ɗauka da wani kuma. Alhamdulillah. To, assalamu alaikum. Na yi matuƙar jin daɗi.
Barista.
Musamman kamar yadda abokina amini na ya sako ni cikin wannan tsari wanda kusan ni a nawa hangen kamar taimakon musulunci ne.
Je ka duba.
Tunda yaƙi da shi shan ƙwaya ya ƙunshi komai. Ba duk wani ta'addanci da ka gani sai an sha wannan ƙwayoyin ake. Kuma abin ciwo ya zo ya wuce matasa, ya wuce manya, har ya kai ga cikin gidaje ana samun wajen iyali mata wanda daga mace ɗaya in ta lalace sai ta lalata gidan gaba ɗaya. Kai namiji ma wataƙila a titi kake ko a kasuwa kuma baka so a sani, amma ita a gida dole yaranta ko iyalanta ko maƙotanta su sani. To abin ya kai har ga iyali yanzu. Wani abu ne wanda za mu yi wa Allah godiya da Allah ya kawo mu lokacin da in ta ɗauro za a zo ƙarshen wannan abu. Saboda haka ni ma zan ba da gudunmawa, aƙalla zan ba da gudunmawa ₦500,000.
Allahu akbar.
Abubuwan da za a saya da abin da za a yi zan ba da gudunmawa ₦500,000. Kuma muna fata Allah ya karɓa abin kuma Allah ya sa abin daga Allah ne. Kuma kamar yadda kuka shigo ɗin nan,